Mutum uku ya samu hannu ya buge ni, kuma sun ka bar ni kwana na 13 ban ci abinci ba. Eh, ni kuma ina nan ina ce masu ba ni su. Su ko sun ce to ko gawa ta ce sai an kai cikin gida.
To ke me yasa baki son wanga tsohon da za a aura maki?
Saboda ya yi jikanya da niya, kuma bai manga rayuwata ba. Ita dan ta goya man baya ne, sabilin ta ce abun da nake so shi take so, shi yasa ta baro gidan.
Yanzu haka ba ta gidanku?
Yanzu haka ba ta gida.
Tun yaushe?
An shekara yanzu.
An
Daga cikin mata da ke shiga cikin hulɗar karuwanci, mafi yawansu idan an kai bincike za a gano cewa mafi yawansu suna shiga hulɗar ne sanadiyyar auren dole da ake yi musu. Wannan matashiya 'yar kimanin shekaru 17 wadda ta fito daga cikin wasu daga cikin ƙauyukan jihar Zamfara ta bayyana cewa ta baro gidan iyayenta ne sakamakon auren dole da iyayenta ke ƙoƙarin yi mata, wanda ta bayyana cewa mahaifanta suna son aura mata wani dattijo wanda ya yi warin kakanta. A cewar wannan matashiya, ta yi ta yi da iyayenta ta hanyar bayyana musu cewa shi wannan bawan Allah za su aura mata, maganar gaskiya ba ta son sa, domin ba ko ba komi ya yi sa'ar kakanta. Wanda a lokacin da take bayani ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta bayyana cewa sanadiyyar rashin son wannan aure da mahaifiyarta ba ta yi, har an waye gari mahaifiyar tata ta bar gidansu kimanin shekara ɗaya da ta wuce. Haka zalika wannan matashiya ta bayyana irin uƙuba da 'yan uwanta ke gallaza mata, ko in ce iyayenta ke gallaza mata, sanadiyyar ƙin wannan aure da ta yi, wanda har ta bayyana cewa akwai lokacin da sai da ta kwana 13 a gidansu ba a bata abinci. Ga dai cikakkiyar zantawar mu ta kasance da ita a ofishin wannan hukuma da ke Gusau, jihar Zamfara.
To ki fara gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Ikilima.
To ga ki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau. Me ke tafe da ke ya?
Auren dole ne za a yi man, kuma alhalin ga wanda nake so ba su son shi. Shine na ce to bari in zo ga hukuma ta ɗiban man haƙƙina, kuma a ɗiban man ƴanci na in auri wanda nake so.
Yanzu kima shekarar ki nawa?
Shekara ta 17.
Shekarar ki nawa? Ki ɗaga Shekarar ki 17.
17. Eh.
A daga wani gari?
Daga Gabaki, yankin Ƙaura.
Wacce jiha?
Ƙauren Namoda.
To ko akwai wani wanda ke kike so a rayuwarki?
Ina da wanda nake so, amma iyayena ba su aminta da shi ya.
Dan me iyayenki ba su so ne?
Saboda ba su son shi, wanda suke son su aura man yayi jikanya da ni, dama sun ce sai sun man baƙin ciki na auri tsoho.
A shi wanda kike so ɗin tsoho ne ko kuma matashi ne ko kuma?
Yanzu wanda ni nake so yaro ne.
To shi yana son ki?
Yana so na.
A shi ko wanda suka son su aura maki?
Tsoho ne, yayi jikanya da niya.
To ke me yasa abba ki son wanda uwayenki ke so?
Saboda sun ce sai sun man baƙin ciki, ko cikin iyayen a wa'anda na ce ba su so sun yi wa'anda ka so yawa, wa'anda sun ka ce gaskiya ba ya yiwuwa a bashi, su ko sun kafe sun ce ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan, sai na dawo janguwai gare su.
Shin iyayenki waɗanda sun ka haihe ki ko kuma ƴan uwan iyayenki?
Daga yayan babana sai ƙanan shi ƙwara biyu.
To shi fa mahaifinki wanda ya haihe ki?
Ya ce sai dai ya bi umarnin su, ba ta yanda za ya yi.
Ita fa mahaifiyarki?
Ita dan ta goya man baya ne, sabilin ta ce abun da nake so shi take so, shi yasa ta baro gidan.
Yanzu haka ba ta gidanku?
Yanzu haka ba ta gida.
Tun yaushe?
An shekara yanzu.
An shekara?
Eh, da barin gidan mahaifina.
To shi ba ki ganin cewa ƙila wanda kika so ki aura yana da wani mummunan hali shi yasa sun ka hana maki shiya?
Ko ba su san da shi ba, sai kwanukan ga sun ka san da shi ya. Shi yasa su kuma sun ka ce ba su so. Shi yasa sun ka ce ai auren da ba ni su kuma dole sai an man shi.
To shi wannan wanda kika son ki aura, ba su haɗi maki wata illa tashi ba suka so su aura maki shiya? Wai wanda su yasa sun ka ce ba su wari ki aure shi?
Ba ya da wata illa.
A'a, ke gare ke na yiwuwa a ce bai da illa. Su can gare su ba su
Ba su san shi ba.
Ɗan ina ne shi?
Ɗan Modomawa ne.
Ɗan Modoma ne?
Eh.
Ya taɓa zuwa wurin su ko da ya gaishe su ya ce yana neman ɗayan su?
Saboda ba a ba shi ikon ya zo ba. Ba su bari ba, gaba ɗaya ma sun saman doka ba inda nake zuwa. Sabilin wanga auren ma ya sa ni tsere kewata da ni taho da sun ka gane ni, yayan mamata da ya gane ni sai ya gaya masu cewa ina hannun shi, sai sun ka zo sun ka te da niya. To sun te da ni, bayan sun te da ni kwana ɗaya sai sun kaman bugun da ba ni iya tashi.
Sun kai mi?
Sun kaman bugu.
Sun ka taɓa bugunki?
Eh.
Shi kwanan ki nawa baki ci abinci ba?
Kwana na 13, sai dai kuɗin da iyaye na mata na haɗa man da shi nake cin abinci.
To ke da an ka ɗaure a cikin ɗaki ko in ce a cikin gida, ya kike samu har ki ci abinci?
Sai dai in babana ya ba ƙaunata abinci sai ta zo mu ci, ko kuma ni 'yan kuɗin da aka hannuna in ɗauka in je in ci abinci da su.
Kamar yadda kin ka faɗa cewa yanzu mahaifiyarki ta bar gidanku kusan shekara guda da na wuce saboda wannan auren da aka so maki. To kina ganin wanda kike so ki aura inda da gaske yana son ya aure ki, a fiye da shekara guda duk bai taka kafa ta zo gidanku ba?
Shi fiɗata yanzu tsakanina da shi kwata-kwata ba ta yi wata 4 ba.
Ba ta yi wata guda ba?
4.
Ok, kenan tun kafin ku fara haɗuwa da shi ya an ka yi magana za a aura maki wannan tsohon?
Eh, ni kuma ina nan ina ce masu bani su. Su ko sun ce to ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan.
To ke me yasa baki son wanga tsohon da za a aura maki?
Saboda ya yi jikanya da niya kuma bai manga rayuwata ba.
To ke baki ganin cewa akwai wani abu na alheri da su iyayenki son ka gani gare shi, shi yasa suka so su haɗa zuri'a da shiya?
To, shi hukunci na Allah ba mai wuce shi. Ni in ma hakan ta zo man na yi tawakkali ga Allah, haka rayuwata za ta kasance tare da shi. In kuma ba shi ba ne, Allah ya san zaɓin da ya man kuma ya san mahitar da zai man.
To yanzu da kin ka tsere ke kin ka baro garin ku kin ka yo nan Gusau, kin ka zo har a wannan ofishi. Farkon hitowar kika hanki sannan wurin ina kin ka yi ne zuwa?
Ni duk inda ta kamata in zo, in dai na haɗa hannun kirki ba matsala, na san da Allah zai man mahita.
Ba ki ganin cewa akwai mutane da yawa mata masu irin shekarun ku waɗanda kukan baro gida da sunan za a muku auren dole, amma ƙarshe ku faɗa ga hannun mutanen banza har su ɓata muku rayuwa? Ba ki gudun haka nan?
Ni ga rayuwata ba ni ina tunanin haka, amma dai ga yanayin rayuwata ba ni gurin wanda zai ɓata man rayuwa.
Yanzu to da kin ka zo a garin Gusau a wannan ofishi, me kike so a maki?
Son na kai ta taimaka ta tausaya man in auri wanda nake so ga rayuwata.
Na farko sunana dai Comrade Salisu Umar, wanda an kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
To mun ga wata budurwa ya ƙasa da shekara 18 ta kawo ƙara a wannan hukuma taku. Shin ko menene dalilin shigowar ta wannan hukuma taku? Me an san ma mutane 'yancin su?
To dalilin zuwa ta dai aure ne za a yi mata na dole wanda ba ta so, kuma ta haɗu da ukuba kala daban-daban wadda har take barazana ga rayuwarta. Barazana ga rayuwa, duk abin da ya kai a kulle mutum cikin ɗaki, kai ba alkali ba, kai ba ɗan sanda ba, a rufe mutum cikin ɗaki kuma a azabtar da shi da rashin ci, to ba ƙaramar ukuba ba ce. Na biyu kuma a haɗa da duka, kuma a sa mata da mummunan rauni akan ta jaye ga wanda take so, wanda ba ta so ta ɗauki wanda take ta aje wanda take so ta ɗauki wanda ba ta so, ta kasa jaye haka. Kuma ta ce tsawon shekara 2 ana gudanar da wannan jidali. A ƙarshe ma har ya yi sanadiyar rabuwar da mahaifiyarta da mahaifinta sun rabu akan haka, kuma duk ba a jaye ba. Kuma tana magana cewa ba mahaifinta ke da wannan ba, ƙannan shi ne suke mai barazana saboda yana jin tsoron su, shi kuma bai iya ce musu ba zai yi ba. Wannan gaskiya ba ƙaramin barazana ba ce, wanda yake har ya kai ga sa ta gudu ta nemi in dudu ta samu ta faɗa. To wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Bisa ga haka insha Allahu mun shigo ciki ga dangadan, mun karɓi korafinta, kuma za mu gayyato su mu zauna mu tattauna mu ga inda ya kamata a yi abin alƙibla a yi mutukar hanci. Na biyu cikin dalilanta tana magana tsoho ne dalilin ta rashin so ne ya yi jikanya da ita. Tana da dalili babba, saboda kasancewa irin wannan wata yarinya ce budurwa yanzu take tasowa, an haɗa ta da tsoho wanda ya jika da ita, shi yana ta yana yin ƙasa, ƙarshe zai rushe, ita ta taso da nata ƙarhin sai take sha'awa da namiji bai iya aikin ko bai iya mata komi. Gaskiya tana da dalilai masu kyau. Insha Allah za mu duba mu shigo ciki Mu tabbatar da ganin an yi adalci kowane ɓangare. Na biyu, ina godiya ga ainihin Mai Biredi TV da Bihisan TV bisa gudunmuwar da suke ba wannan ofis babu dare ba rana, wanda yake mun ja baya gaskiya, duk aikin da muka yi ba mu yaɗawa, amma daga baya sun kaɗan jawo hankalinmu mu ɗan riƙa yaɗawa, duk da cikin aiki 10, 20 ma dai muna sa guda ne kawai. To na ji daɗi, ba mu taɓa wani aikin da ya burge ni ba wannan ji ma daɗi irin matan nan da an haƙo ne a Abuja, wanda sun ka ɗauka sun ka yaɗa duniya na nan tayo ca ta biyo wannan kes, kuma suna nan suna taɓa wannan mata tallafi da gudunmuwa. Muna godiya ga mutanen Najeriya ga baki ɗai, ba in ce na jihar Zamfara ba, su ci gaba da abin da suka yi na alheri na ba da gudunmuwa ga duk wanda an ka ce na neman tallafi. Wannan shine aiki mai kyau. Har daga Abuja an taso an zo Zamfara an kama wannan mata tallafi. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Kana muna kira ga Bi Sanda Mai Biredi TV da su ɗan riƙa sakin nombobin wayan mu ko kuma mu saki don tuntuɓa ga irin wanda ya samu wannan jarabta ko ibtila'i, ya tuntuɓe mu kai tsaye. Babu dare babu rana, ba mijin gajiya, kana ba bare. Mun ɗauki duk mutumin da an Najeriya ɗan ƙasa ne, muna yi a gudu tare a tsira tare, muna yi don inganta rayuwar mutane. Nomba ita ce 081 32 49 47 55. Ko tsakar dare ka kira 081 32 49 47 55. Duk sadda ka kira wannan namba, a shirye muke da mu ɗauka mu baka agaji, ko da baka cikin jihar mu, mun saba, ko ta jiha kake muna baka agaji kai tsaye na gaggawa in Allah yarda. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ɗaga darajar wayannan gidan tiboba, Allah ya sa su zama na ƙasa ga baki ɗaya, ba na jihar Zamfara ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.